Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tafiya da zamani shine daidai.
Ki tsaya a ɗauke mu mana.
Haba sweetheart, yanzu har magana yin muyi hoto kake yi bayan ban ga kayan ɗaki na ba?
Ke yanzu saboda kayan ɗaki ne ko kika haɗe rai kika ce da mu yi hoto? Ashmat Collection. Daman bari ne ki ɗaga hankalin ki a banza. Na riga da na gama odan kayan ɗakin ki. Dan yanzu haka nan da kwana 2 ma kayan gidanki za su fara zuwa gidanki kafin a kai miki kayan kicin.
Kai, amma na ji daɗi, sweetheart.
Ashmat Collection ne kaɗai za ku samu duk kayayyakin furnitures da kuke buƙata na zamani. Furniture shop, best quality online shop, Turkish furniture, interior designs, home decor, kitchen sales. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan wayan kamar haka, ko kuma ku bibiyo mu ta WhatsApp, ko kuma ku bi shafinmu ta Instagram domin ƙarin bayani.
Haji.
Na'am.
Ni fa ina ganin maganan nan kan mu bari a kai ta kotu. Saboda kaga daidai da likita da ya gwajin nan ya nuna cewa yaron nan shine ya yi.
Hajiya, da Allah, da Allah Hajiya dakata. Ni na rasa maganar wasan ɗauka. Ita yarinyar tana ƙorafi, ke ma kina magana. Yaron nan na ritsa shi, ya tabbatar min da cewa sharri aka masa, ƙara aka masa. Ya kuke son yi da kaina ne?
Ni kaina ba ina zargin Aliyu ba ne. Amma dai kaga ai shaidu na zahiri da shi za a yi amfani, kaga kan da ta ce ta gansu.
Ba ma wannan ba Hajiya, hatta mai gadi shi ya zo ya gaya min yana yawan ganin su tare.
To wannan al'amari kaga dai a zahiri abin da aka gani kenan. Baɗini kuma sai dai Allah shi ne ya san wannan.
To yanzu Hajiya, ni yanzu da girma na da mutunci na sai in je ina roƙon ƴar ƙaramar yarinya? Haba. To in ma hakan ne ni wallahi ban san ta yadda zan je mata ba.
To ya muka iya Alhaji, haka za mu je mu ta bata haƙuri har ta haƙura. Saboda ba za mu bari dai a ce asirinmu ya tonu da girmanmu da mutuncinmu a gari ba. Ba yadda za mu yi irin wannan rayuwa kai. Subhanallahi, subhanallahi. Wato Alhaji Aliyu ya taimaka min a rayuwata. Ya taka muhimmiyar rawa a cikin al'amurana lokacin da na shiga tsaka mai wuya. Saboda haka alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba za mu bari Aliyu ya farzan ba insha Allahu.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Yarinyar nan da wa take kama ne? Kakanta ta yi.
Mata Batula an yi wayo.
Abba, ina yaya Aliyun aka ce za ku je ku taho da shi?
Aliya, sun ce ba za su ba da belinsa ba. Har sai Zainab ta je ta ce musu ta janye ƙara, shine za su iya ba da belinsa.
To, Abba, Zainab ɗin ta zo mana ta fitar da shi a cikin wannan halin da ta sa shi.
Gaskiya ne.
Ke Aliya, duk da ke kina da larura gashi nan an aure ki, ni fa wa zai aure ni? Ni 'yar talaka ce kuma 'yar ƙauye ce. Albarkacin momina ta aure Alhaji ne yasa muke zaune a cikin gidan nan.
Kin gani ban taɓa irin wannan aikin ba. Ba na son a kama ni a asibitin nan. Kin ga ban taɓa yin fake result ba.
Kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
In dai ki riƙe min amana. In gwani dai yanzu ki tafi, ki maza ki tafi. Ba na son a gani.
Ba za a ganki ba, kuma ba wanda zai san wannan abu. Na gode. Za ki ji ni. Aliyu kenan. Ni nake son ka, nake bin ka, kana wulaƙanta ni. Yanzu ta ƙarfi da yaji ba ta yanda ka isa ka fitar da kanka kuma dole ka aure ni. Bara na yi sauri na koma gida kafin su Hajiya su dawo. A gamu da ni.
Oh ni Zainab. Zainab, yi tunani, yi tunani, yi tunani Zainab. Yanzu me zan ƙara faɗa don su yadda da maganata bayan na je na karɓo fake result daga wurin doctor? Oh Zainab, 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 yi tunani mana. Yauwa. Bari na je na durƙusa a gaban Daddy in mishi magana. Sannan kuma zan kira doctor nan duk yanda za a yi kar su je su same ta. Su mata magana ta buɗe baki ta faɗi wani abu. Don wallahi ta faɗi wani abu kashi na ya bushe.
Daddy.
Za ka iya yafewa idan aka yi wa Aliya fyaɗe?
Kai, Zainab, ƙarya kike yi. Ba abin da ya faru. Ƙarya take Alhaji, wannan yarinyar ba abin da ta iya banda tuggu da makirci da mugun abu da ta tsotsa a nonon uwarta. Me Ali zai yi da ke?
To ai ba abin mamaki ba ne idan kin faɗa haka. Tunda ke ba zafin haihuwa kika sani ba kuma baki taɓa haihuwa ba. Ko kin manta na taɓa jin hiranku da momi na kina ce mata ba kya son haihuwa? Baki san adadin cikin da kika zubar ba ma. To menene dan kin faɗi wannan maganan kuma?
Ban yi mamakin wannan maganar ba. Ban yi mamaki ba dan kin faɗa, don kun daɗe kuna kuskus da ke da uwarki. Ita ku kullum bata taɓa shuka abin alkhairi ba in ban da sharri. Abin da ta koya miki kenan. Yawwa, in kika kuma buɗe baki kika gaya min wata magana a nan gurin don ubanki za ki
Kai kai, kar ki sake ki mare yarinyar nan. Wallahi idan kika mare ta, kin ji na rantse miki. Na rantse da Allah yanzu zan sake ki. Saki uku kuma zan miki.
Yayi kyau. Kwarai Alhaji. Asiri ba ƙarya ba ne. Tabbas an baka ka cinye ka shanye ka tanɗe, ai dole idanunka ya rufe akan agola. Yar mace yadda ka auro uwarta ta taho da ita tafi kowa a cikin gida daraja da muhimmanci. Yayi kyau.
To ba gaskiya aka faɗa ba, ai abin da na faɗan kin yi shi ba baki ba.
Ai da uwarki muke yi, da uwar taki muke yi, duk inda muka saka kafa tare muke saka kafa da ita.
Dama ai ke kike zuwa kike kulla mata komi.
Idan hakan kike so in kai ta wani wajen ta kai ni wani wajen don ubanta ita uwar taki.
Ai ko a makaranta dama akwai babba akwai ƙarami, kin ga ke ce babbar.
Kin ga.
Kyale ta ta faɗa in faɗa.
Kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, abin ban san ya kai haka ba Alhaji, ni ina da shawara. Ina ganin kamar in dai abin bai wani kamar in dai ba abin bai wannan ba, ana so a shawo kan abin. A sami ita Zainab ɗin mana Alhaji, a zauna da ita a ji me take so. Na san dai ba zai wuce ƙarshe ta ce tana so ta auri Aliyu ba. Shi yasa take wannan abin. To a aura mata shi mana kawai.
Aha, haba. Ga zancen nan an zo gurin.
Kai.
Dama dalilin kenan da take nema, abin da ta shirya kenan, wato ta je kai ta hayo ka, ka zo kai ne bakinta ko? Kanari, sarkin magana. To tunda auren haka ake yin sa, shikenan an bata, an ba Aliyu Zainab. Kawo sadaki yanzu nan, Fatiha an shafa tunda haka ake aure.
Hajiya, tashi ki bar gurin nan.
In tashi ka ci?
Tashi ki bar gurin nan.
Ya yi kyau. Wato gidan nan ya riga ya zama kowa ya zo yanci ne da shi ko? Duk wanda ya shigo gida sai ya abin da ya ga dama, haka ka ba da dama. Shi yana auren 'yar gida, ita kuma uwarta tana auren mai gida. Ni kuma ba yadda za a yi da ni, zama daram ina cikin gidan nan domin ni gindin kura ce, na saba da raba. Yawwa. An samu waje, kai daga auren 'yar gida, ita daga an auri uwarta, shi kenan kowa ya samu sararin yin abin da ya ga dama.
Hello doctor. Kina ji na? Yanzu na fito daga cikin falo. Duk yadda za a yi idan aka kira ki, kar ki sake ki ce ba haka ba ne result ɗin da kika bani. Kar ki sake ki nuna result ɗin ƙarya kika bani. Duk rintsi duk wuya. Kin ga shawara ma, ki cire layin ki ki canza wani. Ki bar shi tsawon wani lokaci, in ma za ki mayar ki mayar. Yawwa. To shikenan. Ni ce Zainab, ƙaramar su babbar su. Aliyu dai sai ya dawo tafin hannuna. Aure da Aliyu babu fashi.
Assalamu alaikum.
Me kika zo nema gurina? Me kika zo yi nan? Eh? Na neme ki ne? Me kaki?
Haba Alhaji, ka kwantar da hankalinka mana. A'a, iko sai Allah. Ni kawai na fuskanci gaba ɗaya ka gaji da zama da ni a gidan nan. Magana ma kamar dole kake yin ta da ni. Amma sai nake tunanin kamar ko kana neman mafita ne a game da kes ɗin Aliyu. Kuma daga bisani tun da yarinyar nan Zainab ta yi min sharrin wandon nan. Kuma
Allah ki dakata. Ai ba sharri ba ne, biri yayi kama da mutum.
Na koma na duba wanduna na, gajeren wando na jan ban gan shi ba. Ina kika kai min? Ki ɗauki wando na. Wando na gajere, wando na na ciki, ki je ki kai wa boka? To me na sharri? Ai gaskiya ne.
Tabɗeja. Babban magana. Lallai Zainab ta isa makira. Lallai wannan yarinya ta haifu. Saboda duk wani makirci da tuggun da za ta yi ba abin mamaki ba ne Alhaji, tunda ta riga ta tsotsa a nonon uwarta.
Tsotsa ta yi a nonon uwarta. To ai ku inda kara ba za ki ce haka ba, don ita ma yarki ce. Mahaifiyarta aminiya ki ce. Kika zo lokaci guda, ni ban san ma yadda aka yi kika tubura ta bar gidan nan ba. Da na nutsu ma yanzu tunanin da nake, wai ya aka yi na aure ki, yaushe na aure ki? Ban san na aure ki, ban san yadda aka yi na aure ki. Ina zaman lafiya da matata, kika zo kika farraka mu, kika mata kuciya ta bar gidan nan, kuma yanzu wai ƴarta ta kike so ki ce wai inda kara ke ba aiki bace?
Ga dukkan alamu zamana kusa karewa a gidan nan, amma ina ganin kamar aikin da ne yake neman lalacewa.
Tunanin me kike?
Eh?
Da Allah in kin fita ki rufe min kofata.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane Waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
To alhamdulillah. Aliyu, sai ka gode wa Allah, Zainab ta janye karar da ta shigar a kanka.
To alhamdulillah, dama abin da muke nema kenan. Ranki da mun gode, Allah ya saka da alheri. To kaji Aliyu, an janye. Aliyu.
Na'am Abba.
Tunanin me kake yi ne?
Ba komai. Na ji daɗi sosai da aka fito da ni. Sannan Zainab, na gode da kika saka aka sake ni. Allah ya saka da alkhairi.
Ka ga fa wai kunya take ji tun ma ba a ɗaura auren ba.
Ranki da kin ga ja'ira. Wani ke a gabana kike murna an ci za a ɗaura muku aure gidanku.
Damu wannan ba fa wani abu ba ne. Ni ka gane, based on ka yi haƙuri. Ka ɗauka cewa kawai wata ƙaddara ce ta zo kuma ta riga ta wuce. Ali, wannan ba wani abu ba ne. Abu sama da wanda ya fi haka girma ma yana iya faruwa da ɗan adam.
A'a Jamilu, ni duk wata ƙaddara zan iya ɗauka, amma maganin wai na aure Zainab, wallahi ba zan iya ba.
Wai magana auren ta fa ka sani na sani, ta ya za mu bari ka aure ta? So amma a haka yanzu tunda so ake abin ya canza salo, a karɓe shi a haka zuwa wani lokaci, kwana nawa ne?
A ba wannan zancen. Wallahi ganin ta ma bana son na yi wannan yarinya.
Aliyu.
Mura uban yarinya.
Aliyu, trust me. Trust me, ka yi haƙuri. Wallahi ba za mu bari ka aure ta yadda kake ta, amma yadda zan aure ta ba shikenan ba. Ka yadda za ka aure ta.
Ba da wani magana. In auren ne kai ka aure ta mana.
Aliyu, Aliyu, ta zan aure ta. Aliya fa. Kuma Aliyu, in dai magana Allah ce, ni na je gurin nan.
Kana magana sai ka dinga dariya, kuma wannan ba maganar dariya ba ne.
Me sunansa, Ali yake ko wani ne? Girman kan tsiya, kana ganin sa sai ka ci wani abun nan.
Ina kwabanka kana tsinkewa, so kake ka mana bakin cikin ɗan shinkafan da muke lashewa.
Ranka ya daɗe.
Ayoyo, oyoyo, oyoyo.
Allah taimake ka. Allah ya kare ka.
Oyoyo, oyoyo. Angon gobe angon Zainab, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Kar ki ƙara ce mun ango. Na gaya miki kenan, kar ki ƙara ce mun ango.
Allahu akbar. Ka ga na Zainab. Tan kaɗan bakin gado. To na maina. Allah ya kare ka, ranka ya daɗe. Allah ya kare ka.
Ran ɗaurin auren nan kayan ƙasan akwati zan ɗauko. Sa ina da wata babbar riga ya karanta 10.
Allahu akbar.
Ka ɗauko ta sai a ɗora ma kai naka auren. Ba dai nawa auren ba.
Duk ko ka ɗauko mai.
Da lafiya. Sauka lafiya.
Nan da gobe aure ya kullu. Sai an ɗaura goben Allah ya yarda.
Ta kai kaman gan sheka.
Wallahi.
Yawwa. Yanzu ke ni ban isa in gaya miki magana ki ji ba, ki fito kina faɗin ci zaki je ki gaya wa duniya cewa ga abin da aka miki a wannan gidan, kina ganin daidai ne? Ni ba mahaifinki ba ne? Eh? Kai kuma zan tambaye ka, ka duba tsakaninka da Ubangijinka. Idan ka mutu Allah yana madakata. Ka gaya min gaskiya, abin da take kirarin shin da gaske ne?
Abba, ai ka sani tunda ka haife ni, ka san halina, ka san me zan iya, ka san me ba zan iya ba. Kafin ka san wannan yarinyar ni ka fara sani. Kai ka haife ni, wallahi tallahi Zainab ƙarya take yi min, sharri take yi min.
Dadi, idan Aliyu ya fita ka isa ka ce ga abin da yake zuwa yake aikatawa idan ya bar gida da abokan shi?
Salamu alaikum.
Lafiya dai, me yake tafe da ku?
Allah nan ne gidan Alhaji Sale?
Eh, ni ne Alhaji Sale kuma gidana ne, me yake tafe da ku?
Akwai kes ɗin fyaɗe da ya faru, shine aka sanar da mu don mu zo mu ɗauki rahoto.
Kes ɗin fyaɗe a wannan gidan nawa? Babu wani maganar fyaɗe a nan gidan. Gidana ne kuma ƴata ce, ɗana ne. Duk ƙarya ne, ba wani fyaɗe. Saboda haka da Allah da Annabi ku koma inda kuka fito. Kar ka ɗauki hoto na. Sauke wannan abu. Sauke! Haka ku shigo gidana ya zo zai me za ka ɗauka? To ƙarya ne.
Ni ce wacce aka yi ma fyaɗen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma a shirye nake na baku duk amsar da kuke buƙata ku tattauna da ni saboda a ƙwata min haƙƙina.
Abin da nake gaya muku ba ta cikin hayyacinta. Saboda haka abin da na faɗa shine babu wani magana fyaɗe. Ku fita daga gidan nan. Mu je, mu je da Allah ku fita. Mu je in sallame ku, ba haka ba ne, ƴata ce, gidana ne. Kai da Allah su kyau wannan.
Alhaji, sai in ba damuwa ina son ɗan yi 'yar magana da kai.
Kana so kai wata 'yar magana da ni? Ni kake so kai magana da ni? To ina jin ka, faɗa abin da za ka faɗa.
Alhaji, ka san mu masu gadi ba a ɗauke mu da muhimmanci da daraja ba. Ba dama mu ba da shawara a ɗauka akan abin da yake faruwa a gidan nan. Alhaji, a ce gidan nan ya zama dandalin kokawa, filin dambe. Yau 'yan sanda su zo, jibi wa'innan su zo, gata 'yan ƙato da gora.
Kai da Allah dakata. Ka ce kana son magana da ni, ka tsaya kana ta shiririta. Faɗa min abin da kake so ka faɗa min.
Anya Alhaji, a rayuwarka ta baya baka taɓa aikata wani abu ba kuwa yanzu ya dawo yake bibiyar ka? Yanzu gashi 'yan jarida sun zo, so suke su ɗauke mu su yaɗa mu a duniya. Kaga daga nan aiki zan bari, sai dai in koma ƙauye in ci gaba da noma.
Shi kenan abin da kake so ka gaya min?
Shi ne daman shawara ta, kai nazari. In akwai, ka tubarwa Allah. Alhaji.
To na ji, na ji, na ji, ya ishe ni. Je ka inda za ka tafi bakin aiki.
To.
Yanzu Zainab, kina ganin abin da kike yi daidai ne? Ni fa mahaifinki ne. Ko ba mahaifinki ba ne? Ko ku so kike ki ci mutunci na a duniya a ganin mutumin banza? Ai duk abin da aka yi shiru, shiru, ku bar magana.
Ina ciki ina jin duk abin da ke faruwa. Wai ni kam Zainab, a wani asibiti aka miki text ɗin fyaɗen?
Idan hakan kuke so, sai a sake kiran 'yan jarida. Idan aka kira su, sai a kira likitocin da suka duba ni, sai a yi magana.
A'a, a'a, babu wani ɗan jarida da za a sake kira. Maganar nan na gama ta, na yi ta an gama. Ba na son in sake jin wannan maganar. Ba na so in sake ji.
Kina fati. Ma tara gaba, na yanzu dai kin sha. Shikenan. Ma haɗu gaba.
Auren Aliyu dai na riga da na yi na gama.
Ka duba da ita da uwarta fa a kori kura suka zo. Ai Alhaji, gidan nan ka haɗa 'yan dambe, ka haɗa kala-kala, ga wannan. Ikon Allah. To ran nan ma na ji tana cewa wai tana da wani wa. Mutan sirri yake kowa. Shi ma zai zo bayan ita, ke kaɗai kin addabi gidan nan. To wanki in ya zo ai gidan nan wuta zai kama. Alhaji kawai zan ba shawara in ya zo ya gina gidan kwana-kwana a gefe, don wallahi gidan nan sai ya ci wuta. Biyu ma balle na uku ya zo namiji. Shi kenan. Allah sa, Allah sa wannan wanda zai kawo min kuɗin. Alo Abulle. Lafiya lau, ya gida, ya ƙauyen? Za ki taho birni? To kar ki taho. Wallahi kar ki taho, ni ma na kusa dawowa. Dan wallahi gidan Alhaji saura kaɗan ya kama da wuta. Kar ki taho. Ni dai na ga miki kar ki taho. Ta. Ji dan Allah, wuta gida zai kama da wuta, ki zo ki haɗa mu wata wutar gida uku, wuta uku kenan. Da wace zan ji? Na, to, sai ta Allah ja ka haɗa ka. Allah shi kyauta.
Ka san abin da yake damuna? Ina wannan yarinyar Zainab?
Eh.
Ka san wallahi ban yadda an mata fyaɗe ba?
To ai duk da maganar kowa gidan da haka kowa da yake ta jin maganar saboda abin isa ma wani iri. But tunda Alhaji ya ce a tattara a bar maganar nan, ni ina ganin dakta a tattara a bar maganar nan shine yafi, saboda kin ga yanzu ana zaune lafiya, wannan abin yanzu yana zuwa yana fasuwa cikin gari, za ki ji maganar da ake ta yi kenan, kuma mutuncin gidan ne zai tarwatse. Saboda haka a bar magana kawai, a bar ta dakta. Ni dai kamar ina ga haka zai fi.
Shikenan.
Ta yaro kyau take ba ta karko. Aliyu, me yasa kake ɗora kanka damuwa 'yan kwanakin nan ne? Ba daidai ba ne. Eh? Ko ka fi so a tafi kotu ne? Duk inda ake neman shaida, duk wata shaida da ya kamata a tabbatar da ita, an zo an ba da shaida kuma an tabbatar da abin nan a shaidance. Ko ka fi so a tafi kotu ne? Ni ko ba zan zuba ido ina ji ina gani a kai ka kotu, a je can a kai ka gidan yari a garkame ka ba. Duk ka sa tunani a kanka.
Abba, kamar yadda ka san ban aikata wannan abin ba. Sharri aka min. Wallahi tallahi ba zan iya zama waje ɗaya da Zainab ba. Zainab ba ta da hali mai kyau. Wallahi ba za ta taɓa zama uwa ta gari ba.
Kar ka damu. Na san wace ce Zainab sosai ma. Amma abin da nake so da kai, ka je ka samu Jamilu. Za ku yi magana da shi akan shirin auren. In ya so idan kuka gama, ni kuma zan neme ka daga baya.
Abba, na kasa fahimtan ka, me kake nufi ne don girman Allah? Na san ba za ka taɓa cutar da ni ba ko kuma ka so wani abu ya cutar da ni. Amma Zainab fasika ce. Zainab ba ta san komai ba sai shaye-shaye da bin maza. Ta za a yi ka so yaron ka ya aure Zainab? Ba za ka taɓa so ba, na sani. Don Allah kar ka bari na aure ta.
Kamar yadda ne ma magana ɗazu, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Tun da na ce ka je ka samu Jamilu ka koma gida, na san me nake kuma zan neme ka daga baya.
Ni gaskiya ni bana ma son zama a gidan. Kwata-kwata bana son na haɗa ido da ita. Kawai ni na gwammace in dinga zama kawai a ofis koyaushe.
Salamu alaikum.
To, ba mu guri, je ka ɗan jira da zan yi magana.
Barka dai Alhaji. Na ce Alhaji, ashe ka je taho da Ali baka gaya min ba? Ai da ka gaya min da tare za mu tafi.
Da Allah dakata. Wace irin magana kike ne? Ke za ki bani izinin in je in ɗauko ɗana? Ko ke za ki gaya min yadda zan tarbiyyantar da ɗana? Me ne wai na tafi ban gaya miki ba? Wai ba ma ya ce ki zo ofis ki same ni, waye ba ki izini? Waye miki izinin ki shigo ofis ina? To bari in gaya miki wani abu ki ji. Duk irin abin da yake faruwa da duk irin kullace-kullacen da kike da kuma abubuwan da suke faruwa, wallahi na san da haɗin bakin ki.
Haba Alhaji, me ya zafi har da rantsuwa a cikin wannan al'amarin? Ka dai sani sarai ƙulle-ƙullen sharri ne. Sharri ne da makirci ake nema a shiga tsakaninmu da kai Alhaji. Soyayya ce ta haɗa mu da kai ba ƙiyayya ba. Bai kamata irin wannan kalaman suna fitowa daga cikin bakinka ba.
Ban san wanda ya kira Aliyu ba. Kuma babu yadda za a haɗa baki da ni a cutar da Aliyu, saboda Aliyu ya taɓa taimako na a rayuwa. Babu bakina a cikin wannan abun, babu haɗin bakina Alhaji. Don Allah ka daina min irin wannan wulaƙancin. In aka ba a sannu Allah zai bayyana gaskiya ne.
Reza yanki ba ƙauye ga ɗan gari kuma ganganci. Duk ba irin wannan kirarin ake miki ba, sannan kuma a ce wai ke kike aure mijin Saratu. Yanzu wannan kirarin da ake miki ke a wurin ki abin alfahari ne? Ke kike aure mijin ƙawarki.
Haba Alhaji, wai me yake faruwa ne? Ni ce fa yau sunan na ma ya ƙi faɗuwa, sai dai kawai irin wannan sunan da bai kamata a ce yana fitowa a cikin bakinka ba, da kanka kake kirana da wannan sunan, har kake min irin wannan kirarin mara kan gado. Bai kamata ba Alhaji. Haba.
Da Allah ya min shiru. In tsibbi kawai. Kuma abin da nake so in gaya miki, gajeren wandon nan na da kika ɗauka jan, ki je ki dawo min da gajeren wando na. Kuma ina daɗa gaya miki cewa kar ki sake zo min ofis.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki fita ko sai na sa an fidda ke?
Allah ya huci zuciyarka. Da sannu za ka gane gaskiya, ka gane makirci ake haɗa mu. Sai ka ƙaraso gidan. A fito lafiya.
Da Allah fita.
Tunda dai gidan za ka zo.
Eh, wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Ghana, Mali, Burkina Faso, Kamaru, Libya, Sudan da ma ƙasar Saudi Arabia, Cote d'Ivoire har ma da ƙasar Cotonou, Chadi har ma da ƙasar Najeriya. To alhamdulillahi al'umma, muna nan kan bakarmu game da alkawarin da cibiyar Al-Yusra ta ɗauka muku game da masu lalura ta cutar HIV, inda za ku biya kaso 50 a wajen karɓar magani. Daga baya idan kun samu lafiya sai ku cika ragowar kuɗin. Ɓangaren masu fama da matsala ta istimina'i, ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Istimina'i babbar illa ce a jikin ɗan adam. Shi yake kawo rama da kuma yawan mantuwa. Tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Sannan da bugun zuciya yana kawo ƙarancin sha'awa har ma da zafin tafin kafa da ma sauran illoli da dama wanda yake haifarwa a jikin ɗan adam. Akan haka cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku da ingantaccen magani a kansa, wanda idan kana yi kana so ka daina ka gaza dainawa. Za mu baka taimakon magani, da izinin Allah za ka rabu da matsalar. Mu koma ɓangaren sanyi, domin shi sanyi sunansa ne guda ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea. Masu fama da matsalar hepatitis type A, type B ko type C, har ma da masu fama da ciwon koda. Cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku da ingantaccen magani domin wannan lalurar. Za ku same mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zurich, daidai gadar dangi cikin SKY Plaza, shago mai lamba 53. A garin Sokoto za ku same mu a daidai gidan man Ada cikin Argungu Plaza. A birnin Maiduguri muna nan Gwange Junction makabarta Marhaba Plaza saman Bene, shago mai lamba 2. A Kaduna garin gwamna muna Ahmadu Bello Way cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99. A Taraba Jalingo muna Bardewe FMC Junction AU Faruk Boutique saman Bene. Ƙasar Nijar muna garin Maradi kudu da masallacin Jingile saman Farmasir Gobir. Sa'annan muna cikin garin Yamai duk a ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Tripoli. A ƙasar Ghana muna cikin garin Accra. Sa'annan duk wata lalura da ke damun ɗan adam zai iya tuntuɓar cibiyar Al-Yusra kai tsaye domin magance masa ita da izinin Allah. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Mai haifata sai ka zo Al-Yusra.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, Iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon ƙoda kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ana ta wayo. Gani? Ke an yi wayo Batula. Ana ta zuba ƙiuya ko? To duk ki gama ƙiuyarki nan dai za a kawo kiyaye. Masha Allah.
Anya ko Aliya za ta yadda? Na san yadda take son Batula, gaskiya bai zama lalle ta yadda ba.
Nan fa gidan kakanninta ne, ai abin cikin kwan ya fi kwan daɗi.
Kai, wallahi kar ku yadda ku riƙe yarinyar ku a hannunku. Wannan duniyar ba yadda. Yau dan duniyar nan yanzu abin tsoro ce.
Kuma fa gaskiya ne, Allah ya ba kowa ikon riƙe ɗan da ya haifa. Duniya kan ba a bayyada ba ce. Batula, mu kuma ba yadda za a yi dai mun zama zamani ruwan dankwai.
Jamilu, ka ce akwai wani saƙo da za ka gaya min ko?
Wallahi kamar ka sani, saƙonni kuma da yawa ma. Amma so nake sai mun ɗan keɓe, ka san abun ba.
Salamu alaikum.
Kai Jamilu, ka rufe wannan bakin mana, ba wata bace fa, Dr. Latifa ce.
Eh.
Aliyu, ya jikin?
A jiki da sauƙi wallahi.
Kawo ta. To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya kiyaye gaba.
Amin summa amin.
Me jego, ya jiki?
Duk da san mai jego sai ka ce wata ƴar ƙauye. Sunana Aliya, babanmu ya sa min, ki daina ce min mai jego.
To ai ba babanki ba ne ke kaɗai, ni ma ubana ne.
A'a, mu fa ba ma son kalan dangi. Yawwa.
A ne menene dan ita ma an ɗan kara ta ta shiga ai ba laifi ba ne.
Ba magana ɗaga ƙafa. Dakta, na ce ya kamata a ɗan mun general check-up ko?
Eh to ba matsala, ka zo asibiti mana.
A guje mako.
Au, na manta fa. Congratulations angon Zainab.
Wallahi ni ma zan ɗan zo check up ɗin.
Ai da ka ƙara minti 1 sai dai ka zo ka tarar bana nan. Saboda ka san bana jure jira. Ballantana irin wannan gidan naku na yawa. Ai sai a sa mana ido.
Ko to sa ido a sa mana baki da hanci ma. Ni ba yanzu fa kin ga akan ki ba abin da ba zan iya yi ba. Kin zama numfashi na, kin zama tunani na, kin zama sinadari na, kin zama komai nawa. Dan wani ya sa mana ido a sa idon mana ni fa yanzu.
To yayi, I hope dai yau a gidana zaka kwana ko? Babu wata matsala.
To me?
Ashe kai ma daman Jamilu, kai ma irin wannan halin kake da shi?
Kwana zan yi sosai. Daman musakiyar nan ba ta nan tunda tana gida. Kin ga ai can sai mu je kawai. Je?
Ya na ga kana murmushi. Allah dai ya sa ba wani mugun abin kake kullawa ba dai ko?
Sorry. Ba wani mummunan abu ba ne, amma gaskiya sai dai ki haƙuri, ba zan samu damar kwana a cikin gidanki ba. Zan dai fito 2. Na san dai duk dai bala'i dai in na kai 2. Na san ai Eh? Can sai na koma gida, na san na tunda dai na san dai daga gani. Eh?
In ban da abinki Dr. Latifa. Dama irin mu kika nema. Wai me za ta yi da ni? Rangila wa ya ga ƙorina.
To mu je.
Ka su gani.
Salamu alaikum. Baby, I'm so sorry. Na san na ɓata miki lokaci. Don kusan tun ƙarfe 10 na ga saƙonki. So kin san idan ina gidan Dr. Latifa ne ba ta so na fita daga cikin gidan nan. Shi yasa amma I'm back. Kuma menene yanzu?
Ni kan ya isa, ba na son jin maganar wata mace a kusa da ni.
To ki ma menene na kin wani ɓata lokaci akan an yi wata magana wata bayan kin riga kin san muhimmancin ki a zuciyata. Ke ce madubin zuciyata, tauraruwar zuciyata, murfin zuciyata, sirrin zuciyata. Menene abin wani?
Kai Jamilu ka iya yaudara. To ni kake min wannan kalaman, ita Dr. Latifa me kake ce mata? Ba ma iso kan matarka ba.
Ba fa tone-tone muka tsaya muka ce za mu yi ba. In tone-tone za a yi ƙarshe sai mu je mu tono wuƙar da za mu yanka kanmu da kanmu ni da ke. Ina aka tsaya? Me kike so a yi yanzu?
Ɗakin ka ko ɗakina?
Allah. Mu je ɗakin ki kamar saboda na ga a ɗakin ki a aika. Mu je kar a ce da rabo da kin ji taso.
Hello? Yawwa, kina ji na? Ai in gaya miki gaba ɗaya al'amuran nan sun kwaɓe. Sun yi wani irin jagargalewa gaba ɗaya. Ni yanzu da kika gani a cikin ruɗani nake. Gaba ɗaya al'amuran sun cakuɗe. Ni gani nake kamar fa aikin nan fa ya ɗan fara ɗan yin sanyi fa. Yawwa, to abin da nake so dole ne lakun sai ya ƙara gyara aikin nan. Yawwa. Dole ne lakun sai ya ƙara gyara aikin nan. Saboda aikin nema ike yi sanyi, abubuwa duk sun zama wasu iri. Kin ga irin tashin hankali da irin bala'in? A'a, wannan ba damuwa ta ba ne, babu wani matsala. Ai kin san wannan ba wani abin damuwa ba ne, mu dai a zage a yi aiki yadda ya kamata. Abubuwa su tafi yadda ake so. Yawwa. Ke! Ina zuwa, ina zuwa. Kande? Kanki lafiya? Wai dan Allah me yake damun ki ne Kande? Wai wani dalili ne yasa duk inda na shiga na fita kike faman bibiya ta? Wannan wani irin bibi sau ne haka? Mm? Ni na fuskanci ban ɗaki ma na shiga kan dabi na kike sai kin ji me zan yi sannan ki koma.
A'a. Daman na duba ki ne a ciki ban ganki ba, to ina so dama in ce miki me za a sa sanwa ne.
Sanwar banza, sanwar wofi? Me za a sa sanwa? To dole ne sai kin biyo ni? Ki tsaya mana, idan na da sai ki gaya min abin da za ki gaya min. Ki dinga faman bina kina faman bibiya ta ne, irin aikin banza ne wannan. Wai me dalilin haka ne? Kawai shikenan daga an ɗauko ku zo ku zauna a mori juna ku amfana kuma ku ci arziki ku bashi, shikenan daga fake ruwa sai a bige da shuka kabewa. Ki kiyaye ni kan da ki fita daga ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Ba fa zai yi ba wannan tsarin naki, ba zan ɗauke shi ba ko tare aka auro mu aka kama gidan nan da ke. Aikin banza kenan.
Hajiya, ba ni na karzo man ba, ni fa rataya aka bani.
Dalla gafara, me yasa kika karɓi ratayar? Ki ce ba za ki karɓa ba mana. Dan me kika rataya? Ki fita ido na a rufe, ki kiyaye ni, kin ji na gaya miki. Dangin gulma da kini bibin tsiya da munafurci.
Mutane sai masifa, wannan masifa, wannan bala'i, wannan tijara. A'a, ni dai zan bar muku gidanku ne, ni na gaji da wannan tijaran wallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Aliya, ya na ganki duk wani iri? Tun jiya fa na fuskanta tun da kika yi sallah asuba kwata-kwata kin kasa natsuwa. Me yake damin ki ne?
Kawai ni gidana nake so na tafi.
Gida?
Baki fuskanci da Latifa tana zuwa tana ɗaukan Jamilu suna tafiya suna kwana ba?
Aliya, aikin san shi Jamilu gaskiya ba zai iya kwana a ko ina ba, bantana a gidan surukansa ice zai kwana, sai dai i dawo gidansa. Ki daina ma wannan zargin kwata-kwata.
Salamu alaikum. Yawa.
Wa alaikum salam.
Yawa. Aliya. Ina Batulanti?
Na ji ƙamshin turaren Jamilu a jikin Safiya.
Lallai Aliya tana da basira. Aliya, gaskiya ki daina yin zargi. A addinance wallahi babu kyau. Ka dinga zargin mijinka. A'a, ba kyau wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria.
Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.